Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 73. A wannan karon za mu tattauna game da arangama tsakanin sojojin Rasha da na Amurka a sansanin sojin saman Nijar, wanda Rasha ɗin ta kutsa cikin wannan sansani bayan ɗaukar lokaci ko shekaru sojoji na wato Amurka suna wajen. Sojojin Amurka suna jibge a wannan waje tun kusan shekara ta 2018, kaga kimanin shekaru 6 kenan suna wannan waje a cikin wannan ƙasa da nufin yaƙi da ta'addanci, yaƙi da dakarun wato ta'addanci na ISIS da dakarun Al-Ƙa'ida da sauran ƙungiyoyi waɗanda suke jingina kansu da jihadi. A shirin da ya gabata mun bayyana muku cewa Rasha ta tura sojojinta sun kutsa cikin Nijar, wanda wannan ya ɗauki hankalin duniya, kowa ke tofa albarkacin bakinsa. Wasu na ta tambaya yaya sojojin Rasha za su kasance a cikin Nijar alhalin sojojin Amurka kimanin 1,000 na jibge a cikin ƙasar. Wanda tun bayan juyin mulki da aka yi a Faransa, a afuwan da juyin mulki da aka yi a Nijar, aka kori Faransa, aka kori jakadunta, to Amurka ita ma an ba ta umarni da ta janye sojojinta daga cikin ƙasar, sai dai bata janye sojojin ba, suna nan. To yanzu kuma ma dai ga wani sabon labarin, shine kutsawar sojojin Rasha cikin sansanin sojin saman Nijar, wanda wato sojojin Amurka ke a wajen, wanda nan ne dukkan wasu sojoji idan sun zo Nijar a nan ake karɓar baƙuncinsu. Menene ke akwai? Menene abin da ya faru? A wani hali ake ciki a yanzu? Gwabza za a yi? Shin sojojin Rasha za su fatattaki sojojin Amurka ne daga wannan sansani su maye gurbin ko kuwa? Ko ba menene? Za mu ji a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ana ci gaba da kokowa tsakanin Rasha da Amurka game da mamaye yammacin Afirka. Kowa riga ya san cewa Turawan yamma sun mamaye Afirka ƙarƙashin jagorancin Faransa, inda Faransa ta mamaye da yawa daga cikin ƙasashen Afirka take yi musu mulkin mallaka. Akwai taimakekeniya sosai tsakanin Amurka, Ingila, Faransa da sauran ƙawayensu domin tatse tattalin arzikin Afirka tare da bautar da su game da yashe arzikinsu. Wannan abu ne ba baƙo ba. Tun daga lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, mun ga irin tataɓurzar da aka riƙa yi tsakanin gwamnatin sojan Nijar ɗin da Faransa akan Faransa ta janye, har ta kai ga ita kanta Amurka ta riƙa tsoma baki. So duk wanda yake biye da waɗannan shirye-shiryen zai ga abubuwan ban mamaki yanda Amurka da kanta ta riƙa nuna rashin goyon bayan abin da Faransa ke ƙoƙarin yi na yin amfani da ƙarfin soji, tana ƙara ƙarfafa da cewa a yi amfani da lumana domin kawo ƙarshen wannan yaƙi. A zahiri wani yana iya ganin kamar Amurka na goyon bayan wato wannan gwamnatin soji ne, har ma ta kai ga muna ganin a baya akwai zarge-zargen cewa akwai zagon ƙasar Amurka ga Faransa don ta kore ta ta mamaye yankin. Sai dai kuma abubuwan da suka biyo baya suna tabbatar da cewa ba haka ba ne. Amurka da Faransa uwa ɗaya uba ɗaya suke, ‘yan uwan juna ne, ba su da wani hadafi a yammacin Afirka sama da ƙarfafar juna domin ci gaba da gudanar da ikonsu a yankin. Ba shakka Amurka tana taimakon Faransa a cikin tsare-tsarenta a yammacin Afirka, sai dai tana da nata buƙatun a wasu ƙasashen waɗanda take cimma a cikin waɗannan ƙasashe waɗanda ba buƙatun Faransa ba ne. Ko da a ce an kori Faransa, to Amurka fa ba za ta fice ita ma da daɗin rai ba, sai an bi wasu hanyoyi domin korarta, domin kuwa ba Faransa kaɗai take wa aiki ba, kawai dai suna taimakon juna ne wajen tatsar yankin. A taƙaice Amurka bata zo yammacin Afirka ba don buƙatun Faransa kaɗai, a'a, akwai nata buƙatun na ƙarƙashin ƙasa. Duk wanda yake saurarar maganganun da masana ke yi game da waɗannan batutuwa zai fahimci cewa Turawan yamma sun mamaye yammacin Afirka saboda buƙatunsu na wato ko yashe tattalin arziki. Abin da ake fama da shi na hare-haren ta'addanci a yammacin Afirka, ta'addanci ya kaka gida, ya mamaye yammacin Afirka a Najeriya, Nijar, Mali, Burkina Faso da wasu ƙasashen da ke yankin Sahel, wanda Amurka ta nuna takaicinta a fili game da waɗannan hare-hare na ta'addanci waɗanda suka yawaita, waɗanda ƙungiyoyin Al-Ƙa'ida da ISIS da sauran ƙungiyoyin ta'addanci suka zo suka mamaye yammacin Afirka ɗin, waɗanda sun yi rassa ne daga Gabas ta Tsakiya da wani yanki na wato ko ƙasashen Turai. To, Amurka tana so ta ga ta ga bayan waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci, tana so ta ga ta yaƙe su, tana so ta ga ta shafe su. Haka Faransa tana so ta ga bayan waɗannan ƙungiyoyin ta'addanci, Tana so ta ga ta samar da zaman lafiya a yankin Sahel. Hakan ce ta sa Amurka ta jibge sojojinta a Nijar da Mali da Burkina Faso da sauran ƙasashen da wannan abu ya shafa. Faransa ta sha yin shirye-shirye na haɗaka tsakaninta da wasu ƙasashen yankin Sahel domin yaƙar ta'addanci irin su Operation Barkhane domin yaƙi da ta'addanci. To sai dai duk da wannan ƙoƙari da Amurka ke yi da Faransa da Ingila, waɗanda waɗannan ƙasashe ke fitar da maƙudan kuɗaɗe domin samar da tsaro a yammacin Afirka, tsaron bai samu ba, fitintunu ƙara ruruwa suke, sharri ƙara gawurta yake yi. Duk da yake ana fitar da miliyoyin kuɗaɗe dalolin Amurka masu yawan gaske masu nauyi domin samar da tsaro a yankunan. Sai dai kuma kullum ta'addancin ƙara ci gaba yake yi. Kai ka ce ba sojoji ba ne na duniya waɗanda duniya take tsoron su suke yaƙi da waɗannan tsarin 'yan ta'adda, waɗanda da yawa daga cikinsu baƙaƙen fata ne daga yammacin Afirka, waɗanda wasu su ma duka mutanen ƙauyuka ne, mazauna jeji ne, aka ba su makamai suka faɗa cikin wannan ta'addanci. Haka zalika ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ƙasashen da waɗannan su ƙasashe suka mamaya ko suka sauke sojojinsu da nufin yaƙi da ta'addanci, bayan fitintunin yaƙi na cikin gida da na waje da suke fama da su, madadin a samar da zaman lafiya, to fa suna samun zaizayar tattalin arziki da danniya da rashin ci gaba. Hakan ce ta sa waɗannan ƙasashe da yawa suka yunƙuro domin ƙwatar abin da suke gani 'yancinsu ne, domin ba sa ganin tsaron da ake cewa ana so a samar shi ake nufata, ko wasu buƙatu da suka sa ake zaune a cikin waɗannan yankuna. Mali an yi juyin mulki, Nijar an yi juyin mulki, Burkina Faso, duka waɗannan ƙasashe da aka yi juyin mulki an yi juyin mulki kuma an fatattaki Faransa daga cikin ƙasar. Sai dai Amurka takan doge bayan fatattakar Faransa ta ƙi janye sojojinta har sai an bi ta wasu hanyoyi domin tashin sojojin Amurka daga cikin ƙasar. To wannan shine abin da yake faruwa a halin yanzu a Nijar. Tun daga lokacin da aka Faransa juyin mulki, gwamnatin sojin Nijar bayan ta fatattaki sojojin Faransa daga cikin ƙasar, ta umarci Amurka da ta janye sojojinta, inda Amurka ɗin ta janye wani nau'i na sojojinta, ta tashe su daga sansanin soji wato Air Base mai lamba 101 wanda yake kusa da filin jirgin Diori Hamani da ke birnin Yamai. Ta tashe su suka koma wato sansani na 201, wato Air Base na wanda yake makwabtaka da birnin Agadas, wacce take da nisan kilomita kimanin 500 tsakaninta da Yamai. Sai dai ba su kwashe duka sojojinsu ba, kuma ba su fice daga Nijar ba, a'a, sun canja musu waje ne daga wani waje zuwa waje. To fa gwamnatin sojin Nijar na ci gaba da yin matsin lamba ga Amurka da ta janye sojojinta daga cikin ƙasar, amma dai ba su fita ba. Abin tambaya anan shine, menene buƙatun ƙasashen Turai game da nacewarsu a waɗannan yankuna? Duk da cewa waɗannan ƙasashe da suka yi juyin mulki suna ganin zaman su ba shi da alfanu, ba su ga wani ta'addanci da suke yaƙa ba yadda ya kamata, suna ma zargin su da haddasa fitintunu a waɗannan yankuna, amma dai sun dage akan dole sai sun zauna kuma sai sun samar da tsaro. Wani irin jin kai suke da shi a waɗannan ƙasashe wanda ba sa samar da irin wannan jin ƙan a cikin Gabas ta Tsakiya, a birnin wato Gaza, abin da yake faruwa akan Falasɗinawa? Zuwa yanzu, tun daga lokacin da Isra'ila bayan 7 watan Oktoba, tun daga lokacin da ta fara kutsen kan tudu ko kuma da 'yan har-haren da ta yi gabanin haka har zuwa yanzu, an kashe sama da mutum 34,000, dukansu Falasɗinawa ne, tsakanin mata da ƙananan yara. Shin waɗannan ƙasashe ba za su iya samar da tsaro a wancan yankin ba ta hanyar sulhu tsakanin Isra'ila da dakarun Falasɗinawa? A samar da sulhu tsakanin Isra'ila da Hamas a kawo ƙarshen ta'addanci? Ba shakka wannan abin tambaya ne. To amma kuma sun dage dai suna so su samar da tsaro a waɗannan yankuna. Duk ma ba wannan ne abin tambayar ba, shin wani alfanu hakan ya haifar? Shin sun daƙile ta'addanci a tsawon zaman su a waɗannan yankuna? Ba shakka wannan tambaya ce da za ta tabbatar mana cewa amsar ta za ta tabbatar mana cewa akwai wasu buƙatun nan daban waɗanda ba su ne haƙiƙanin buƙatun da ake faɗi a siyasance ba. Da yawa daga cikin manazarta, da yawa daga cikin 'yan diflomasiya na ciki da waje sun zargi cewa wasu daga cikin manyan ƙasashen duniya su suka ƙirƙiro waɗancan ƙungiyoyi na ta'addanci domin cimma manufofinsu, ko dai manufofi na karya ƙarfi da tasirin addinin Musulunci. Sai suka ƙirƙiro su don su ɓata addinin suna, ko kuma don manufofi na mamaya ga wasu yankuna domin su zo su ce za su yaƙi waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci, amma manufarsu shine su yi amfani da wannan dama wajen yashe tattalin wannan wato arzikin wannan ƙasa. To irin wannan ce, wannan shine irin zargin nan ne ƙarfi a Nijar, Mali, Burkina Faso, shi yasa suke ganin dole da ta kowane hali sai sun raba hanya da Turawan Yamma. Rasha ita ce buri mafi girma waɗanda waɗannan ƙasashe suke da shi matuƙar sun bar Amurka, duba da kasancewar ba su da ƙarfin da koda sun haɗa ƙarfi da ƙarfe za su iya ja da waɗancan ƙasashe. To haka kenan dole suna buƙatar wasu iyayen gida masu ƙarfi waɗanda za su koma ƙarƙashin su. Ba su ga kowa wanda ya dace ba irin ƙasar Rasha, musamman kasancewar Rasha abokiyar gwagwarmaya ce tsakaninta da waɗancan ƙasashe, Turawan Yamma.
Musamman in muka duba rikicinsu tsakaninsu da Ukraine, rikici tsakanin Rasha da Amurka akan Ukraine, wanda wannan shi ma dukkan wani yunƙuri ne na mamaya da kokuwa da juna domin mamayar duniya. To ba shakka komawarsu Rasha zai taimaka musu wajen su kare kansu, Rasha ta zai musu garkuwa daga mamaya ta Turawan Yamma ko kuma fin ƙarfi na Turawan Yamma. Haka zalika in muka duba buƙatun Rasha a yammacin Afirka, tana so ta faɗaɗa ikonta a yammacin Afirka, hulɗar kasuwanci, tsaro, duk abin da ka sani na yau da kullum tana so ta dawo da hulɗa a Afirka. Sai dai alaƙar Rasha da ƙasashen Afirka ta sha bamban da alaƙar ƙasashen Turawan Yamma da Afirka. Rasha tana goranta ƙasashen Turawan Yamma da cewa ita fa bata zo ta ƙulla alaƙa da ƙasashen Afirka don ta mulke su ba. Tana taƙama da cewa ita kaɗai ce ɗaya tilo wacce take alaƙa da ƙasashen Afirka daga cikin waɗannan ƙasashen na Turai ba da nufin yi musu mulkin mallaka. Amma duka Amurka, Faransa da sauransu, alaƙar su da ƙasashen Afirka kawai alaƙa ce ta ci gaba da yin mulkin mallaka. Shi yasa ainihin Faransa tana jawo waɗannan ƙasashe na Afirka a jika, tana ɗaukar su kamar 'ya'ya, tana mutunta su, tana ba su duk tallafin da ya dace, tana kuma mutunta su a matsayinsu na ƙasashe masu cin gashin kansu. Ba ta da wata manufa ta danniya ko mamaya kamar yadda da kanta take tutiya da hakan. Sai dai abin da Rasha take yin ikirari, waɗannan ƙasashe na Turan Yamma suna ƙaryatawa, suna gargaɗar ƙasashen Afirka da su kiyaye Rasha, domin alaƙar su da Rasha za ta iya jefa yankin a cikin matsala. Matsalar tsaro tana iya ƙara taɓarɓarewa, hare-haren ta'addanci suna ƙara yiwuwa. Sai dai abin tambayar a nan shine, shin ƙasashen Turan Yamma na zargin Rasha da hannu a cikin samar da ƙungiyoyin ta'addanci? Shin an zargi Rasha da wannan kamar da aka zargi ƙasashen Turan Yamma? Duk waɗannan amsoshinsu a fili ne, ba za su ɓoyi ga dukkan mai hankali ba. A taƙaice dai, gwamnatin sojin Nijar ta gayyato Rasha ba da jimawa ba. A shirin da ya gabata mun faɗi cewa sojojin Rasha sun kutsa cikin Nijar. Suna so su yi garkuwa da su wajen korar, su yi matsin lamba ga sojojin Amurka da su janye. Domin gwamnatin sojin Nijar ba su da ƙarfin da, ba su da ikon da za su iya fitar da sojojin Amurka da ƙarfi, amma na Rasha suna da ƙarfin da za su iya bugawa da su. To sai dai ba sun zo da niyyar su buga da su ɗin da makami ba, a wani salo ne na wayo na diflomasiya. Saboda sansanin sojin da suka nufata sansani ne na 101 wanda yake a kusa da filin jirgin Diori Hamani da ke birnin Yamai. A wannan guri akwai sojojin Amurka da yawan gaske. To kai tsaye sai sojojin Rasha suka zo suka nufaci wannan gurin. Wani daga cikin jami'ai na ƙasar Amurka ya tabbatar da cewa waɗannan sojojin da aka shigo da su ne domin ba da horo na musamman ga sojojin Nijar. Sojojin Rasha ne da aka kawo su Nijar don su ba da horo na musamman ga sojojin Nijar. Ko ba su nufaci ko wani waje ba sai wannan sansani na sojin Amurka wanda wato Amurka take tarbar dukkan wani sojan ta idan ya shigo Nijar. Nan gurin suka nufata. Sai dai me ya faru a wajen? Shin sun je da niyyar su kore su, sun kutsa cikin inda suke, sun yi tarayya da su a waje guda? Ko a'a? Daidai da abin da Lloyd Austin ya faɗa da wasu daga cikin jami'an Amurka. Lloyd Austin kowa san shine sakatare na tsaro na ƙasar Amurka. Baƙin fata ne ɗan uwanmu, irin mu. Lloyd Austin ya fito ya jaddada cewa waɗannan sojoji na Rasha sun shiga Nijar kuma sun shiga wannan sansani, sai dai kuma ba su da dama ko ba su isa su taɓa sojojinsu na Amurka ba ko su taɓa makamansu. Bari mu ji abin da Lloyd Austin ya faɗa a wata zanta ta talabijin da aka yi da shi.
I think you know that Air Base 101, where our forces is a area Air Force base that is co-located with
Yake cewa, ina zaton cewa kun san cewa Airbase na mai lamba 101 inda sojojinmu suke, sojoji ne a cikin wani sansanin sojin saman Nijar wanda ke kusa da filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa a babban birnin ƙasar. 'Yan Rasha suna cikin wani yanki na daban ne, kuma ba su da damar kaiwa ga sojojinmu ko samun damar kaiwa ga kayan aikinmu. Kuma wannan wani abu ne wanda kuka sani, kuma koyaushe ina mai da hankali kan tsaro da kare sojojinmu. Wani abu ne da za mu ci gaba da sanya ido a kansa, amma yanzu ban ga wani muhimmin. Masu kallo, Allah ya muku rahama, mun saurari jawaban sakatare na tsaro na ƙasar Amurka Lloyd Austin game da wannan batu da ake ciki. Daga nan gurin za mu fahimci cewa akwai siyasa game da kusantar wannan waje da sojojin Rasha suka yi. Mun san cewa abu ne mai wahala sojojin Rasha su taɓa sojojin Amurka a wannan guri, kamar yadda abu ne mai wahala sojojin Amurka su taɓa sojojin Rasha a wannan waje. Sai dai gwamnatin sojin Nijar za ta yi amfani da wannan damar wajen ci gaba da yin matsin lamba ga Amurka da ta janye sojojinta. Ganin akwai sojojin Rasha a kusa, wannan zai karya ƙarfin gwiwar Amurka na barin sojojinta a wajen, zai sa ta samu matsi, ta samu matsuwa da takura da za ta so ta janye sojojinta da kanta. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai zargin cewa wasu daga cikin manyan ƙasashe sukan yi makirci ga ƙasashen da suka kore su, ma'ana idan aka kore su daga wata ƙasa ko aka janye sojin su, ba sa tafiya sai sun haddasa wata fitina ta ta'addanci a wajen. Ba sa tafiya sai sun haddasa wata fitina wacce za su ba wa ƙasar matsala.
To ana zargin gudun hakan ce ta sa ma aka shigo da sojojin Rasha kusa da sansanin da waɗannan mutane suke. Domin wannan zai ba da tsaro, zai ba da kariya, zai taimaka wajen sa ido game da abin da waɗancan sojojin za su iya kafin su bar wannan yanki. Duk waɗannan hasashe ne da wasu mutane suke, suna iya zama daidai, suna iya zama kuskure. Kuma in ka tattaro hasashen mutane za ka iya ji sun ci karo da juna, kuma za ka iya ji sun yawaita, wataƙila sai da ka zaɓi na zaɓa. A taƙaice dai sojojin Rasha sun kutsa cikin wannan sansani, kuma ana cikin halin razani kada abin ya zama fitina. Har ta kai ga ɗaya daga cikin jami'an Amurka yake cewa wannan abu ba abu ne mai daɗi ba, amma dai babu abin da ya faru domin sojojin Rasha ba su ƙarasa inda sojojin Amurka suke ba, kamar da shi kansa Lloyd Austin, sakataren tsaro na ƙasar Amurka, ya ambata. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, a taƙaice mu duba yadda gwamnatin sojin Nijar ce ta ci gaba taku bayan taku, tana matsawa, tana yi ba wa duniya mamaki. Abin da ake ganin kamar ba za su iya ba, suna ba wa mara kunya, kuma suna yin abin da ake cewa raina kama ka gagayya, suna abin da ake cewa yaro da rarrafe kan tashi. Ba shakka gwamnatin sojin Nijar ta kafa tarihin da ba taɓa kafa irinsa ba a cikin ƙasar. Wannan gwamnatin ba taɓa kafa irinsa ba a cikin ƙasar. Domin kuwa ita kanta Faransa ko a mafarki ba taɓa zaton cewa lokaci zai zo da a mata tawaye irin wannan ba. Ita kanta Amurka abin yana nema ya shafe ta, abin zai kai ga ƙarshe dai dole Amurka ta janye waɗannan sojoji nata, dole Nijar ta dawo irin yadda Mali da Burkina Faso da Chad suke. Domin ita kanta Chad haka aka yi wa Amurka, kuma ƙarshe dole ta janye sojojinta daga cikin ƙasar. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru game da wannan batu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu aminci, ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya kawo ƙarshen waɗannan fitintunu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.